Baƙuncin Malam Bello Sani Bello Ɗanbatta, wanda aka fi sani da Zinariyar Yabo Ɗanbatta. Malam Zinariyar Yabo Ɗanbatta, shirin Fagen Yabon Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yana maka barka da zuwa.
Yawwa, barkanmu da wannan lokaci, al'ummar musulmi maza da mata, ina kowa da kowa fatan alkhairi.
To, da fatan ka shigo cikin garin Kano lafiya.
Alhamdulillah, masha Allah.
To, alhamdulillah. Malam Bello Zinariyar Yabo, daga ina ka samu wannan suna na Zinariyar Yabo? Mun fara ta nan ko?
Na'am. To, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Na tsinci wannan suna ne na Zinariyar Yabo sakamakon ɗalibai da nake da su da sauran yarana wanda na ƙirƙiri wani ƙungiya, ko in ce group na mutane, wanda a nan na ba su dama akan cewa su samu sunan da ya dace mu sa wannan ƙungiya. To, kowa ya je bincika dai, aka zo ba a samu takamaimai ba. Sai na fidda cewa na samar wa wannan ƙungiya suna Zinariyar Yabo. Su ɗaliban nawa sai ake ce musu 'yan zinariya. Idan an ka je gurin maulidi ko gurin wani abu taro, za a ce ga 'yan zinariya nan sun zo. Ni kuma da ke ni ne shugaba abin, sai ana cewa ga mai zinariya. Daga nan ma kawai sai aka dawo cewa Zinariyar Yabo.
Baki ɗaya sunan sai ya ɓace kawai, sai aka kuma ana kiran Zinariyar Yabo.
Sai ɓace ya dawo. Na'am.
To, a cikin da ka fara gabatar da wannan shiri, na samu shigowar ɗan uwa abokin dafawa a cikin wannan shiri, wato Malam Abdullahi Mairoda. Malam Abdullahi, barka da shigowa a cikin shirin namu na Fagen Yabo.
To, Malam Jagora, barka da Juma'a, barka da wannan lokaci.
Malam Abdullahi, da fatan kayi sallar Juma'a lafiya.
Wallahi alhamdulillah.
To, masha Allah, yau dai ga mu ga Zinariyar Yabo.
Ga mu ga Zinariyar Yabo, hakika.
Malam Zinariyar Yabo Ɗanbatta.
Na'am.
Ko za ka tuna yaushe ka fara yin kasida?
Na'am. To, gaskiya tun ina yaro na tashi na ɗabi'antu da yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sakamakon iyayena su suka tsaya ba dare ba rana wajen ganin sun dafa mini. Wani lokacin saboda in bana manta lokacin da ina yaro, nakan je in samu abin rariya, sai in je in samu takarda ta tsire kenan. Sai in zo in samu mahaifina, shi yake zama da kansa ya haɗa min mandiri, ina kaɗa ina yabo.
Haɗa mandiri.
Ta kuma mahaifiyata dama ita ta tsaya mun, don a gurinta ma na kwaikwayi yabon har na san me yabon. In tana aiki ko makamancin haka zan ji ta tana yi, sai abin ya shiga raina. Daga nan kuma sai mahaifina ya dafa mun akan wannan sabga, ya zamo shi yake haɗa mun mandirin ma da kansa.
To, wato kai ka fara koyi kasida ne daga gida.
Daga gida.
To, watakila abin da mai sauraro zai so ya ji shine, tun daga gida aka fara koyar kasida, gashi har ana yi ma bandiri. Zaunar da kai ake ana koya maka yadda ake yi ko kuma ya abin yake?
Ito, gaskiya ba zaunar da ni ake koya mun ba. Kawai dai kamar yadda ake faɗa cewa baiwa, idan Allah ya wa mutum baiwa, za ka ga wani abu kawai kimsa ma shi za a yi a zuciya. Lokaci ɗaya sai ka ji karin abu ya faɗo, sai ka ji ya za a yi kai in riƙe wannan abun saboda mahimmanci da yake da shi. Sai ka ga ka ɗau yabo kawai ka yi shi. Wani zubin idan na gama yabon, ni da karan kaina sai ina mamakin wai ni na yi shi, saboda wani zubin ban tsammanin cewa kamar ni ban kai matsayin da zan iya wannan abun ba.
Yaushe ka fara yabo?
Eh to, gaskiya an ɗan ɗau lokaci dai haka.
Kamar yaushe?
To, kaga dai na ce tun ina yaro, to dai kuma bayan an girma dai za a kai kamar shekara 10 haka da fara wannan harka muka bayyana.
Wanda kai ta yarinta wannan ba za ka iya ƙididdigewa ba.
Ba za a iya ƙididdigewa.
Amma kuma da ka fara wannan yabo na sosai, shekara 10 kenan.
Na'am.
Za ka iya tuna wace kasida ce ka fara yi a wannan tsawon shekara 10?
Eh to, akwai ƙasidu da dama waɗanda na yi su, amma dai wacce dai na zo da ita ina ga akwai Taka Lafiya.
Na'am. Amma ita ce ta farko da ka fara yi?
Ita ce gaskiya bakan damiya.
A wadda ka fara yi.
Kasidar ta Ita ce ta farko.
Na'am. Ita ce ta farko.
Kuma ita ce bakan damiyarka.
Kuma ita ce
Eh to, gaskiya ne.
Me kake cewa a cikin Taka Lafiya?
Taka lafiya kairo la'anbiya, hasken annabawa, na sanyo gwani mai mini magani, taimaka mini baiti zambiyawa. Na.
Me yasa ka zaɓi wannan waƙa ta zama bakan damiyarka?
To, sakamakon ita ce waƙa ta farko kamar yadda na faɗa, sannan kuma lokacin da na yi ta, gaskiya al'umma masoya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sun nuna farin ciki da jin daɗi sosai da wannan kasida. Ta kai da Ko yanzu idan na je na hau mambari ana maulidi, da an ji na yi taka lafiya, to kawai an san ina gurin.
Wato banda kai a matsayinka na mai yin kasidar ta zama bakandamiyarka, kana so ka ce ita ce ko bakandamiyar al'ummar ku gabaki ɗaya?
Na'am, gaskiya a wancan lokaci, duk da ka san yanayi idan ya juya aka kuma yin wasu, za ka ga mutane sun wata ta ƙwace kan buba.
Wata ta ƙwace.
To yanzu akwai wadda ta ƙwace kenan a wajen al'umma?
Eh, gaskiya ne, akwai su.
Wacce ce?
To akwai kowa ya ci arzikin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallama.
Na'am.
To ita me ya jawo kai wannan kasida ta kowa ya ci arzikin manzon Allah sallallahu alaihi
Na'am, alhamdulillah, na ji daɗin wannan tambaya da kai mun. Wannan kasida ta kowa ya ci arzikin manzon Allah, abin da ya ja hankali na shine a baya an ɗan samu wasu waɗanda suke da wata fahimta, suke ganin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su kamar ba sa buƙatar su ci arzikinsa ko taimakonsa. So saboda haka sun fito sun yi magana. Sai wasu daga cikin al'ummar mu waɗanda muke society na ga sun ɗauki abin, sun hau kan gwadaban wannan abin, sun tsaya akan cewa su ma kamar ba sa da interest akan sun yarda da wannan da'awar.
Sun yadda da wannan
To ni kuma kasancewar ita harkar yabo kamar da'awa ce mu ma a gurin, sai na ga ya kamata in haska wa waɗannan mutane da sauran al'umman duniya cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya fi ƙarfin wani ya ce bai ci arzikinsa ba. Sai na ɗauko annabawa, in ɗauko annabuwa ne, sai in ce in kawo wani matsala da ta faru da shi, sai in ce to dalilin kuɓuta hifa arzikin manzan Allah ne.
annabi ne.
Sallallahu alaihi wasallama.
Sai na kawo haka haka nake jero su har zuwa ranar alkiyama, taron alkiyaman ma da za a yi, Allah ya ƙi kallon kowa, amma saboda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sai Allah ya kalle mu ya ce je kai ya Muhammadu.
Sallallahu
Wannan abin yasa sai na yi shi, kuma alhamdulillah yin wannan abin na ja hankalin matasa da mutane da dama, sai suka waiwayo kan wannan abin, kuma aka samu nasarar da ake so.
Wato Yawwa,
Ko ya je kenan.
A kowa
kana so ka ce bayanan da ka zuba a ciki wataƙila shine ya ba da dama al'umma suka ji sun karɓo ita kanta.
Na'am.
Yawwa.
Ƙwarai kuwa.
Malam Zinariyar Yabo, Malam Bello Sani Bello, Allah ya sa na faɗi sunan daidai.
Haka yake.
Ban sani ba, duk da dai kamar yadda ka faɗa tun a farko, daman ya sai ne da makaranta da ɗalibai da komai, amma kasidar rubuta ta ake yi ko kuma a'a kawai dai da ka ne in aka ji kawai akan ji a zauna a tsara ta?
Eh to gaskiya zama nake in rubuta ta. Aƙalla ba ƙasar ba, idan na fitar da kasida nakan yi mata rubutu aƙalla guda sau huɗu ko sau biyar. Nakan caccanja takardu domin ganin an bi matsalolin da suka dace.
To idan ka rubuta, akwai wani wanda yake duba ma ko kuma kana gamsuwa da wannan tacewar da kake ɗaya, biyu, uku, huɗu, sai kawai ka je ka rera?
Na'am. Eh to yanzu akwai ƙungiya da aka fitar da ta muryar sha'iran Ɗanbatta. Wannan ƙungiya ta haɗa ƙungiyoyi gaba ɗaya da suke garin Ɗanbatta da sha'irai da suke tsaye da ƙafafunsu. Kuma Allah cikin ikonsa, ita wannan ƙungiyar an kafa ta ne domin tsabtace yaban. Idan aka yi yabo mukan zauna a duba ta, a tace ta. To kuma ni ma ina ɗaya daga ciki, kusan sakatare ne ma ni na wannan ƙungiyar.
Ko kuke tace wasu kenan?
A gaba ɗaya ake haɗuwa, jagora.
Na'am, to in haka ne, wataƙila ma iya cewa kenan akwai wani wanda kake kalla a matsayin madubi a harkar yabo, wanda kake ɗaukan ko salansa ko yadda yake zuba karatu ko ilimi a harkar yabo?
Na'am. Eh to gaskiya babu wani da nake kallo a matsayin madubi.
Saboda kawai iyaka abin da Allah ya baka na basira da shi kake amfani.
Yawwa, da shi nake amfani, da haka yake.
Me yafi baka wahala a wajen rubuta kasida?
To gaskiya dai in dai na nufi kasida, to cikin yardar Allah sai na ga ƙarshen ta.
Ba wani abu da yake baka wahala?
Ba na samun wata wahala insha Allah.
Ko baiti ko kari ko amshi.
amshi Gaskiya ba wani abu da yake ban wahala.
To a wani lokaci ka fi jin daɗi ka zauna ka rubuta kasida?
To gaskiya kowane lokaci ni nakan yi kasida, ina tafe kawai zan iya jin amshi kari ya faɗo min, kawai in ɗora da baituka.
Kawai daga nan sai ka ɗora ta.
Kawai zan ɗora.
To tun Allah ya sa kai baka da malami a harkar kasidu da kake yi, ɗalibanka, ko yanzu in ce halifofi da kake da su, akwai?
Na'am. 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 Eh, akwai su.
Sun kai guda nawa?
To ina ga akalla mutum uku ne.
Na'am, halifofin ka
Ne, sai na huɗu shi kuma yaro ne ma dan shekara bai fi 3 ba.
Na'am, yaro ƙarami.
Yaro ƙarami ne, bai fi shekara 3 ba.
Shi ma ya taso.
Amma za ka sha mamaki yadda zai ce ni ne halifan Malam Gambo, bai ma iya Malam Jallan ba.
Da kuma yana iya yin kasidin?
Kai, masha Allah, idan ya tsaya a gaban yara, wani zubin ana karatu, aka karatu, sai ya ga an ƙi a yi, sai ya ce a tsaya, a tsaya. Duk irin salon da nake yi, yaron na haka zaka ji sai ya hau kasida, ana yi ana taɓi da yara, sai ga an ɗora in ci gaba.
Masha Allah. Akwai wata ƙasidar ka. Ina son ka manzan Allah. Sallallahu alaihi wasallama. Kowa yana son manzan Allah inda musulmi ne. Haka muke sa rai. Amma kai ka fito a cikin kasida ka ce kana son manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Me ya ji hankalinka ita kuma ka yi ta a haka?
To.
Da wannan salon.